Soji ne, akan tura su mission, bi ma'ana su tai daji. Yake cewa abin da ke faruwa, mafi yawancin 'yan uwansa da suke aiki tare, idan suka tai mission kin nan fagen daga, ba sa ibada. Mafi yawancinsu ba sa ibada, wasu sukan barin sallah. Ya dai zano abubuwa masu yawa na firgitarwa. Yake cewa wasunsu sukan rinka yin shaye-shaye, wasu su sha taba, wasu su sha shisha. Ya ce kai, akwai ma masu shan giya. Ya ce ƙarin daɗawa, akwai waɗanda suna neman mata, musamman in garuruwan da aka tura su kusan gari ne, sukan tahiya suna neman mata, suna zina da su. Farko da za mu yi ma nasiha da sauran 'yan uwa shine ka ji tsoron Allah, ko ku ji tsoron Allah. Ina muku wasiya da cewa ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Aikin soji, idan mutum ya sanya shi, ya ƙulla niyya, ya kyautata niyya a cikinsa, ana tsammanin cewa Allah madaukakin sarki ya shigar da mutum aljanna in ka ƙulla kyaukyawar niyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. In ka sa niyya kyaukyawa a wannan aiki. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas wanda al-Imamu Tirmizi ya kawo wannan hadisi, haka yana cikin Imamu Al-Baihaqi, shi ma ya kawo shi, hadisi ne sahihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ainani la tamassuhuma an-nar. Annabi yake cewa akwai idanuwa guda biyu waɗanda wuta ba za ta shahe su ba, ma'ana mutane guda biyu ba za su shiga wuta ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ainun bakat min khashyatillahi, idanuwa da ta zubar da hawaye saboda girman Allah, saboda tsoron Allah, ta zubar da hawaye ga idanuwanta. Annabi yake cewa wuta ba za ta shahi wannan idanu ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai yake cewa da mutunan da idanuwansa suka kwana suna gadi saboda Allah. Wannan ishara ce ga jami'an tsaro, da idanuwan da suka kwana suna gadi, ma'ana ba su yi kwana ba, suna gadi saboda Allah. Ka kira shi da kowace irin siga, dan agaji ne, ya kira kansa dan agaji, ko ya kira kanshi jami'in tsaro, duk wanda ya kwana yana gadin al'umma saboda Allah, saboda Allah da sharadi fa, saboda Allah. To kai wanda a cikin wannan yanayi, wannan falala gare ka, kai soji ko jami'in tsaro, ai ka ribaci wannan dama. A ce jami'in tsaro ya tai wajen mission, ya tai wajen aiki, a ce yana biyan mata, la haula wala quwwata illa billah. Ya tai yana shaye-shaye, ya tai yana zina, ya tai yana shan giya ko yana shaye-shaye a cikin wannan aiki nashi. Kuma babu wanda yake kusa da mutuwa kamar ka, kai da ka tai bakin iyaka, bakin gadi, ba mamaki yau ko gobe, duk da cewa mutuwa tana gaban kowa. Muna nasiha ga jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah. Wannan kirari da aka sani da ake muku baya na cewa ku arna ko kaza, wasu irin kirari da munana da ake muku, wannan ma kusanci ne. Ku musulmai ne. Ko a gida shan giya haramun ne, ko a gida biyan mata haramun ne, ko a gida shan taba haramun ne, ko a gida tsahe-tsahe da kuke yi haramun ne wasu daga cikin ku. Jami'in tsaro, dan ka ce mission ko hagen daga ba zai hana in sallah ta yi lokacin ta yi baka tashi ka yi ta. Musulunci ya karanta da mu komi. Ka duba cikin Suratul Nisa'i, yayin da aka tai wajen daga, yaƙi ake yi tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tsakanin kafirai, ana cikin yaƙi da takubba, sai da musulunci ya karantar da mu yaya za mu yi sallah in lokacin sallah ba a ce a bari ba, sai an kare yaƙi a yi sallah. Inda akwai inda za a cewa a bar sallah wai saboda wani abu, da wurin yaƙi ne saboda ɗaukaka kalmar Allah. A ce musulmai in an fara yaƙi kuna saran kafirai, suna saran ku, ku bar sallan na har in kun ƙara yaƙi sai ku yi ta. Amma wallahi Allah ce wa ai sallan na a wannan hali. To kai ka tafi wurin yaƙi ka bar sallah. Ku kyautata niyya, jami'an tsaro, sojoji. Aikin ku in kun kyautata niyya, aikin Allah ne, amma da sharadi fa, da kyaukyawar niyya dan Allah, ba dan wani abu ba. Wannan shine babban abin da ya kamata kowane soji ya sanya wannan aiki da yake yi saboda Allah ne zai yi shi. In ka yi shi saboda wata manufa ba dan haka ba, wallahi al'amarin ka na wajen Ubangiji.